To ga dai lambar nan. A ga dai lambar nan. Ga nan tusa ma naushi yake. Ga dai lambar nan masu kallon mu. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe.
Na ce na sawa a mutum ne naira.
Ga dai lambar nan.
Ƙarya kake yi. Ƙarya kake yi. Ya mutu, ya mutu, ya mutu, ya kwanta kai, ya mutu.
Ayya.
Musa sharuwa.
To ga dai lambar nan an ƙara koma. Musa mai roƙo. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Eh, ga nan bagon mahori. Ga nan ana danna man naushi yana maiwa. To ayya, ya fyaɗa maka baba. Ya suma da shi bai faɗi ba, ga nan dai. Bagon mahori ba ya shigo da zafinsa. Ga dai lambar nan ya horu. Ga dai kwacin nan yana ta gaya masa naushi a tsaye. Shi kuma bagon mahori ga wayo. Ta. Ga dai lambar nan ya koro bagon mahori ba. Ta. Ga dai lambar nan. Masu kallon mu, ga dai lambar nan yanzu haka an ƙara takawa tsakanin ɓangaren Jamus da kuma wato ɓangaren Kudu. Alhaji Basiri Mai Rago, Musa na Garba maganin babban sa, sabon birnin garin Gobir. Alhaji Basiri Mai Rago, Musa na Garba maganin babban sa, sabon birnin garin Gobir. Bakir Fela Kwatankwaro. To ga gunan ya taka dambe. Ayya, ga dai lambar nan. Bakir Fela, ayya, ayya, ya tafi zai faɗa amma bai faɗi ba. Gashi nan dai.
Za a yi kamar da shi da Allah, da Allah kamar da shayi, na ga yawa kamar da shayi, eh, mai tsoro ya fara baya.
Ga dai lambar nan.
Wallahi.
Ga dai lambar nan, lissafi ake.
Kai ne wannan shayi.
Ga dai lambar nan, komai zai iya faruwa ba. To na ango Usman mai kifi ya shigo.
Ya ɗaura alƙur'ani, ya ɗaura wani dabba.
Ga dai lambar nan. Ayya. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Ya sumar da shi, wallahi ya sumar da shi. Usman mai kifi ya kawo kifi an ci. Allah ya sauke. Ga nan, ku riƙe shi. Allah ya kiyaye. Ya sumar da shi. Ga shi nan, ku riƙe shi. Ga nan ana nemo shi ba. Ya ƙi dawowa ba. To. Masu kallon mu, ga Dai damben nan yanzu aka ƙara taka tsakanin gajeren sarki da shi da Tanimu. Tanimun dai wannan damba mai kyau ne, gashi nan. An taka wannan damba tsakanin ɓangaren Jamus da ɓangaren Kudu. Shagon abucin gan gajeren sarki daga ɓangaren Kudu, Tanimu mai bakin wando shine daga ɓangaren Jamus. Musa na Garba maganin babban sa. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan. Ayya. Ya koro fa gajeren sarki ba. Ga dai damban nan ya samu gajeren sarki. Gashi nan dai. Ayya. Ayya. Gashi nan dai. Ga dai damban nan. Isma'u Kalo kuke tare da shi a wannan fili. Ga nan dai. To Tanimun fa. Tanimun din gashi nan ya matsa wa gajeren sarki a gindinmu. Ayya. Ga nan dai. Gajeren buhu ya tsallako buhu ba. Ga dai damban nan.
Ƙaramin sauro ga dabban kana ana yi.
Ga dai damban nan.
Gaishe ka tani wai da tarar sarki la hawla wala quwwata kai za ka baci kana yi barna tsakanin gajeren sarki da tani gashi na wannan kulki malami la hawla wala quwwata.
Ga dai damban nan.
Hankalin yaro ya tashi, ruwa da shi ya kasa yawa, ruwa ne a hannun shi amma ya kasa yawa. Tani gajeren sarki, alƙalin wasa ya huta, ya ce wani ya tsaya. La ilaha illallah. Gaishe ka tani, gaishe ka gajeren sarki. Nuna wannan kai za ba yi barna, wallahi ba yi barna. La ilaha illallah. Gajeren sarki.
Ga dai damban nan.
Ya ce da wannan tani gajeren sarki wai ya mutu, ya mutu, ya mutu, ya mutu, ya mutu.
Ayya.
Ya mutu, ya mutu. Gajeren sarki tani, la ilaha illallah. Sai ya mutu, wai ya mutu, ya mutu, wallahi
An tsaya ba so ya suma da Tanimu. Wala gajeren sarki ya cika aikinsa akan Tanimu. Gashi nan masu kallon mu, ga mahaukacin shagon babba nan da shi da ɗan tablet. Usman mai kibiya bakin Lagos, Alhaji Basiru mai rago, Musa na Garba maganin babban sa. Bakiru Faira kwatan kwaro, ga mai hauka nan. Ayya. Ayya. Ga dai damban nan.
Ga sunan sun bi cikin mura za a yi da ko an fasa ba ana ka tambaye shi, tambaye shi, tambaye shi ne wannan da ya faru ne za a yi mahaukaci shagon babba ya aka yi ya hau da fishatin nai mahaukaci ɗan tablo, ɗan tablo ya shekara tablo ya ki kada rabon ɗan tablo ya aka yi.
Ga dai damban nan. Ayya. Ta to ayya, dan tablet, dan tablet dai ya ƙara suma da shi. Wallahi mai hauka ya suma da shi. Masu kallon mu, ga dai damban nan. Sama'ila, Sama'ila nan shagon alabo da shi da gogo na karkarna.
Ga dai lambar na Dogo na Karkar na da ɗan Sama'ila na Jago Alabo. Ga dai lambar nan Usman Mai Kifi Abutuwan Lagos, Alhaji Basiru Mai Rago. Ayya. Ga dai lambar nan an ƙara komawa masu kallon mu. Dogo na Karkar na da Sama'ila na Jago Alabo. Ga dai lambar nan, ga dambar nan. Dogo fa ya shiga rami. Dan Sama'ila ya shiga rami. To ayya. Ga dai lambar nan. Komai zai iya faruwa ba. Musbahu Kano yake kawo muku, muna sai da maganin sanyi da maganin basir da shaddadi da takalma. Maganin olsan magaranti ne da ikon Allah. Shine wanda ake sha da man shanu da madara, kala biyu ne a cikin roba. Ayya. Ko Dogo na Karkara. Dogo na Karkara an gaisa. To ga dai Dogo na celebration. To Dogo na Karkara na celebration.
Ya san yadda ake kirkira doka. Na farko, jiya wata matsala ta faru a jihar Katsina tsakanin damba tsakanin Alasa Garko Baban 'yan sanda da shi da Baban Alikan Sila Ƙarami. To matsalar da ta faru, mu da kanmu ƙungiyoyin dambe masu yin competition muna da laifi, kuma 'yan kallo suna da laifi. Saboda me yasa haka muka ce muna da laifi? Shekarar da aka fara yin gasa, aka fara sa mota a Najeriya gaba ɗaya a yi competition na mota, a jihar Kano aka fara. Ba na mantawa, 2016 wadda Abdulrazak Ebola ya ci, mutum 12 aka sa, huɗu kudu, huɗu arewa, huɗu gurmada. Mun buga dambe, za mu tafi final. Final da za mu tafi final, kowa ya sani a ƙasar nan, in ba baka sani ba ka je ka duba 2016 wanda Ebola ya ci. Ebola ya buge Inda da safe, da yamma aka tafi final. To me yasa muka ce haka? Mun sani cewa wannan abin, 'yan damban nan gaba ɗayan da suke buga damban nan ba su da gata sai Allah, ko ba su da kuɗi, ko ba su da kowa sai dai Allah. Ba su da kuɗin da za su iya zuwa su je su yi roƙon Allah dukansu, saboda dambe tattalin arzikinsa babu kuɗi. To amma ɗan kasuwa da ɗan kallo masu ra'ayi, masu mugun ra'ayi, masu zuwa su je su kai mutum har kotu, ko su je su kai ƙarar ƙungiyar daba ko ɗan kallo har a je kotu, wanda duk san zai ɗauke ka je ka kai kotu, zai iya kashe naira miliyan 5 ko miliyan 10 akan ɗan damban sai nasara. To mun tabbatar da haka, idan ana haka to za a kashe ɗan damban har lahira, kuma mutum ba zai ƙara ruwa ba, saboda wani zai iya fita kuɗin sai je ba malami kafin sati ɗaya a gama kashe ɗan dambe, kuma zai taɓa warwarewa ba. Shi ne yasa muka ce a yi fayin, a yi semi final da safe, da marece a je a yi final. In ma kwana ɗaya ne, wani yana iya shanye dafin kwana ɗaya, wani kuma ba zai iya shanye dafi na kwana ɗaya ba. Amma a barka har sati, duka mu muna yi a nan jami'a, muna yi. Sakamakon 'yan kallo su suka fara bada matsala.
Su suke cewa a'a, idan aka yi damba da safa da maraice a je a yi bayan, sai su ce ai yaro ya gaji, ai za a bar rauni, ya yi wahala da yamma ya zo ya yi wahala. To wannan wahala da zai da safe da yamma, ya yi da safe ya je da yamma ya final, ta fiye masa alheri akan a sa shi malamai su sa shi a gaba su dinga rafka. Amma ba kwa ganewa ya kallo. Ku na ɗan kan daban kuke so, idan bai ci ba sai ku ɗauko wata aƙida ku sa. Kuma rabo ne, idan Allah ya yi za ka samu, za ka samu. Idan Allah ya yi ba za ka samu ba, to ba za ka samu ba. Komai lokaci ne, idan kana ja kana jin ƙarfi za ka ja, ba za ka ji ƙarfi ba. To kaga yadda wannan duka majority aiki ya musu yawa. Abu ya faru a jihar Katsina jiya gaban manyan mutane, gaban kowa, Alasan Garko Bahagon 'Yan Sanda ya an yi daba da shi, faɗuwar da ya yadda ka san Ali Kanin Bello da Auren Tunga haka aka yi ta. Ya zaburo wurin ya fita ya durƙushe. Eh, exactly haka aka yi ta. To amma Alasan ya ƙi haƙuri, ya bi shi har ciki can gaba, ya bi shi ya naushe shi, ya kai minti 5 bai dawo ransa ba. Jama'a, idan da hali ya mutu ya za a yi? Me za a ce? Kuma Alasan ya yi abin nan ɗaya a jihar Kano, mun je har birnin Kebbi, ya yi abin nan biyu da Bahagon Mai Takwasara, duka muna kallo. Ko Alasan namu ne, dole mu tsaya mu faɗa. Sannan kuma Alasan kaga biyu kenan. Sannan ya zo ya sake yin wannan, kuma inda ya yi wannan abun a idan duniya ne, bayan kowa ya sa idan sai na kallo. Wannan abin da ya yi ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. To da haka aka zuba aka je ake nazari. Kuma ranar da ya faru don bansu da Bahago Alkansila babba, kowa ya sani idan banda ina wurin nan to da za a sake ba. To Alasan bai fi ƙarfin doka ba, dole a yi wa Alasan, ko muna son Alasan idan yi abin da ba daidai ba a masa hukunci kowa yi. To kaji wani can ma ce dan dan ba ne kowa haka yake. To kaga wannan ra'ayinsa ne. Amma duk abin da soyayya ba za su mun fi ƙaunar dambe da Alasan, dan Alasan lokacinsa zai yi zai wuce, wani zai zo. Mutane sun ga nazari, an ta nazari, an ta zagaye-zagaye. Tun jiya da dare muke kawaya a ce kaza a ce to mutane ta samu kwantar da hankalinta ake tukuna, sai a nutsu a tsaya a ga me za a yi. Amma daga cikin wasu 'yan dambe da ke sun raina mu suka shiga social media suna farfaɗa abin da suka ga dama. Wani mata ya shi ma mara kunya ne. Sannan kuma da safe wasu 'yan kallo kuma suka shiga tashi suka ƙara shiga suka ƙara yin abin nan. Kuma bayan kowa ya san muna da ƙungiya ta mu ta ƙasa, kuma ƙungiyar mu yanzu an riga an sa mata ido, ana jiran a ga wani irin hukunci za ta yi. Don waɗansu rabi sun yarda da ƙungiyar mu a Najeriya, cikin 'yan kallo 170 sun yarda da ƙungiyar mu, sun yarda da cewa za mu yi hukunci. To mun zauna muka tattauna muka yi hukunci. Kuma ta inda muka fara, ta kan 'yan jarida muka fara, masu YouTube. Idan fitina ta faru, kai mai YouTube inda ya faɗi nan za ka ɗauka. Amma ka ɗauka kuma sai ka bin abin naushin har zuwa wannan, sai ka tada hankalin duniya cewa ka ƙara ƙarawa Alasan bakin duniya. Kuma bai dace kai haka ba, bai dace ku yi haka ba. Sai ku yanke. Idan kuka yanke wannan wurin, za a ce bai wano tunda fitina ce. Kuma dan ba bai ci gaban da za ku ɗauko shi ku ɗora full ba, dan abin da za ka samu a YouTube, duk wanda ya ɗora YouTube ɗin nan ƙarya yake ya ce ya samu 5,000 a jiya, ƙarya yake. To kuma kana so ka ɓata abin da 500,000 ma ba za ta yi shi ba. Don me yasa barin sai da sa Alasan hukunci irin na sa Alasan sun Mai Takwasara a yi musu hukunci kusan ɓata damba ne a Najeriya. Tunda ire-iren su ba rabo da gwani ba kafin a mai da gwani. Amma kafin a ce ko muna son Alasan, ba mu san hana mai hukunci ba. A matsayina ban so na yi magana ba. Mai girma Aminu Goje, national chairman, ya ce kai ne ba vice chairman, kuma ni ina kudancin Najeriya, kai kake riƙe da wannan abun nan din. Don haka na baka umarni Da wannan abin da aka yi, aka sanar da wannan, duk wanda zai sanar bayan kai yake, don kai ne uban Alasan. Hukunci ya fito daga bakin ka, mun ɗora maka nauyi. In kuma ba dai kana ɗaura gindin Alasan ba, na ce ba magana ɗaura gindin Alasan. Da haka ƙungiyar dambe ta ƙasa ta ce 'yan jaridan nan wanda suka ɗauki dambe, ko da kai Mozambique kuka ɗauka kuka ɗora, har da kai, sai kun yi sati 2 ba ku ɗauki dambe a gidan ko ina a Najeriya ba. Sannan kuma sai kun biya tara naira 10,000 10,000 don gobe ku dinga kiyaye abin da zai tada fitinan mutane. Sannan kuma mun kuma ƙara ɗora wa ƙungiya abu ƙara ɗaya, kuma shugaban ku Mamman Siki ba, mun ƙara ɗora masa nauyi, muka ce kuma ya sake muku hukunci da cikin gida, saboda gobe ku shiga taitayin ku. Shi kuma Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, mun dakatar da shi wata 2, ba zai dafa ba. Sannan kuma ba za a yi masa kiɗa a gidan dambe ba. Sannan in zai dawo dambe sai ya biya kuɗi naira 250,000, saboda gobe ya zama izina ga wani. Idan ba musa hukunci ba, 'yan kallo za su dinga sa mana baki a harkar dambe, za su dinga mana katsalandan a harkar dambe. Kuma mun roki ɗan jarida, duka 'yan jarida suke Najeriya masu ɗaukar dambe, ba mu yarda da cewa idan aka sake irin wannan abun ba su ɗauka su saki, ko mu yarda da cewa kafin mu yi hukunci ya zama da cewa kuma ku 'yan jarida muke tare da ku, ku dinga ɗaukar YouTube, kuna ɗaukar 'yan kallo, kuna yaɗa ɓarna ba, kuna yaɗa abubuwan da wani da kake zai je ya ma magana a YouTube ya zagi ɗan dambe ko ci mutuncin ƙungiya, ba abin da zai maka. Ba zai iya ɗaukar naira 10 ba, ba ma ya ma zuwa kan kilin dambe. Kawai suna ne na shugaba, wai an ce mai shugaba, ka je ka ɗauke shi ka ɗora masa girma, yana ta cin mutunci. To ba za mu yi da wannan ba. Hukunci za mu ci gaba da yin sa. Duk wanda ya ba daidai ba, za mu yi masa ba daidai ba. In dan ba zai koma law a Najeriya, ya koma ƙasa, to za mu da haka. Kuma 'yan kallo, masoya, masoyan Alasan, masu ƙaunar Alasan, idan kun gan shi za ku iya masa kyauta. Wannan ba za a hana shi masa kyauta ba, ku masa alheri. Idan kuma tafiya ta yi tafiya ta tafiya ta nisa, akwai su ma 'yan dambe suna da shugabanci nasu, suna iya zuwa su haɗa kansu ga baki ɗayansu. Idan za su roƙi alfarma daga sama har ƙasa su yi, an ya dace a yi, a yi, in bai dace a yi ba, a bari. Ni dai akan wannan kes ɗin ina goyon bayan hukuncin da aka yi wa Alasan, kuma ina sake goyon hukuncin da aka yi wa Alasan. Da Allah muna godiya. Kuma 'yan kallo a yi haƙuri, ba mamaki wani abu ne zai samu Alasan ba. Yanzu kamar injury ne, yanzu ba Ramadan ya ji injury ba, kuma mun yi haƙuri muna kallon sa, ba yadda za mu yi. To shi ma ya je ya huta. In ya je ya huta, wani sai ya gani, sai ya take a madadinsa. Ko ba wani ɗan dambe da zai ƙara shiga cikin YouTube ko cikin wani ya ci mutuncin wani, ko cikin mutuncin ɗan kallo, ko cikin mutuncin wani. Ban masa hukunci ba kowaye. Yanzu mun ɗauko za mu gyara bara gurbi wanda suke cikin ƙungiyoyin dambe suke neman su ɓata wannan abun. Allah ke mana maganin su, duk wani bara gurbi. Ko muka ce ko da a ƙauye muka je muka tadda Alasan, aka kawo mana bidiyo Alasan ya yi dambe, to sai mun ƙara masa wata ɗaya. In ya sake kuma wani dambe, sai mun ƙara masa wata ɗaya. Kowa ya san abin da muka ba wa 'yan sanda a Najeriya. To da ka ba wanda za mu ƙyale, kowa za mu yi masa. Muna muku fatan alkhairi. Allah ya ce za mu ci gaba. Allah ka mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu. Allah ka sa mu yi daidai. Allah ka raba mu da fitintunu. Wannan sana'a ta mu take buga ƙalubale yake binta. Allah ka yi mana magani. Ba za mu iya magani ba, sai dai mu kwatanta. Da haka muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.